بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Yau muna 12 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da irin wannan lokaci, safiya mai albarka da ɗalibai. To, mun san muna Suratul Isra'i, kar mu ɓata lokaci. Mun san menene Suratul Isra'i, kuma mun san menene tafiyan dare, kuma mun san tafiya karɓo sallah a sama, duk da ba mu gama jin hadisan ba, saboda bai yiwa mu ce sai mun ci mun suɗe, sai mu bar ma yan baya su ma sun zo su ƙara buɗawa. To yanzu ni ban ma sani ba tukuna, mu ci gaba da tarihin yadda Bani Isra'ila suke, ko kuma mu ci gaba da wani karatu wani wuri? Eh? A inda muka kwana, mu ci gaba daga inda muka tsaya ne? A ku daga hannu mu gani wanda suke ƙuri'a. A ci gaba? Eh, a to ƙwarai na gani kun yarda, majority. To lalle kun rinjaye ni, shikenan, ba damuwa. Arama.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
To Bani Isra'ila, Annabi Yaquba yana yaro, shikenan sai ya yi bacci. To lokacin da ya yi baccin na ya yi wannan mafarki, sai ya ga tsani na saukowa, kuma ya ga waɗansu mala'iku suna saukowa. Ubangiji ya mishi albarka, ya sa masa albarka, kuma zai samu zuriya. To lokacin da ya farka a wannan mafarki, mafarki ne, kun ga bai balaga ba, ma'ana bai kai, ma'ana wato abin da nake nufi, wato ba a bashi annabta ba, tunda sai sun yi shekara 40. Saboda sai ya ce to in haka ne yanzu in ya samu Allah ya kai shi inda zai kai shi, idan ya dawo ya samu wadata, wannan wuri zai gina ɗaki, ɗakin Allah. Kun gane? Baitu Il, haka ya faɗa, Baitu Il. Baitu Il shine gida, Il ɗin shine ɗakin Allah. Yanzu wannan wajen na Kudus, yana kusa da Kudus, wajen da ya kwanta ya yi baccin nan, ya yi wannan mafarkin, da shaida inda ya yi yana nan a wurin. To sai ya ci gaba da tafiya, yana ci gaba da tafiya, sai je ya sauka ƙasan Haran ko Haran, Haran. Da ya sauka ƙasan Haran, sai Annabi Yakubu yana ɗan ƙarami lokacin, kun ga bai ba shi annabta ba, sai ya je samu hakimin, ana kiran shi wato Laban, shine hakimin. Amma shi ba sarki ba ne, shine hakimin sarki. Ina fata an gane, inda zai dinga samu akwai babban sarki. To amma shi wannan wan jatuman, wato jatumar matar jatuman Annabi Yakuba da kuma matar Annabi Ishaqa, to ita wanta ne. Saboda haka sai ya ce, ni ne wane, yar gidan wance. Ya ce, to, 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 ƙwarai, ƙwarai, na gane. Ya ce, to na zo wajen ka ne, na zo na dan zauna a wajen ka. Ya ce, to ba komai. To yana nan sai ya zauna a wurin ya shekara 7.
Ya shekara 7, to shekara 7 nan na cika, sai ce masa, na ga wata yarinya a cikin gidanka, ina son cikin 'ya'yanka matan nan, na ga wata wanda ake kiranta wato a Rahila, Rahilat, wato na ganta ina santa. Za ku ji sunayen saboda ai ba Larabawa ba ne, kuma ba irin mu mutanen Afirka ba ne, sunayen mu akwai bambanci. Ina fata an gane. Yanzu in aka baka monitor, ka yi monitor a ƙasan kudu, ƙasan can kudu, ka yi monitor, sunayen da ka saba a nan ba irin sunayen ne za ka ji ba. Monitor ka kira sunayen wani wani spelling ma sai an gaya maka sunan, an maka spelling kafin ka rubuta shi, don ba a garin kuma ma na ƙasan kuma kenan, balle ma ka shiga wani ƙasa. Saboda haka mu da muke karatun, ko da mun faɗi wani kalman suna harshen mu ne, to a yi haƙuri masu sauraro, amma ba intentionally, wato ba da ganganci muka faɗa ba, sai dai ƙarancin ilimi. To Imamu Zahabi ya ce, ko Ibnu Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce, to daga nan sai Annabi Yaquba sai ya ga yarinya daga cikin ‘ya'ya, yana da ‘ya'ya mata biyu, shi wannan kawunsa ɗin, wato yar ita matar Annabi Ishaqa ɗin, sai ya ga yara guda biyu ‘yan mata, amma ɗayan ita ce ake kiranta Rahilatu. Ya ce ina so, ya ga Rahilatu nan ta taso, wato masha Allah, duk abin da mace ake so ta taso, ga ta ne ‘yar budurwa ƙanƙanwa, amma ‘yar budurwa ne, amma akwai yarta, yarta ana kiranta Layyanatu bintu Laban, ita kuma wannan kanuwan Rahilatu bintu Laban. Kuna gane ma? Wannan Imamu Zahabi haka ya kawo, haka kuma Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya. Yace to ita sai ce yana son karaman wanda ta taso yan duburkur din, ya ce to ina son ta. Sai baban ya ce, ya gaya ma baban, baban ya ce a'a, ni ba zan ɗauki wannan yarinya karama in baka ba, wannan ai karama ne, ga yarta. To yarta kuma matsalar da aka samu, wato ita karaman kowa in ya zo ita ke hari, yar ɗin kuma ba wai ta yi kwante ba ne, amma matsalar da aka samu, in ji malaman tarihi, idonta wato tana da ba'aful basar, wato tana da raunin gani, idonta baya gani sosai, ita ba makauniya ba ne. Kamar yanzu a zamanance, a yanzu mu al'umma manzon Allah, in idon mutum bai da ƙarfi sosai ana yanka mishi glass, sai sa glass a yanka. Ai ba wai don an sa mata glass ai ita ba makauniya ba ne, ƙarfin ganin ta ne likitoci in sun duba sai su ce bari a sa mata, ko ba ka ba ne? To sai wannan ƙarancin ganin ta ne sai zama wato ba kowa yake son ta ba. Ka san ko yanzu ne ya ce ka kai a kai wannan makaho ba za ka ga wani ya faɗi haka, amma babu wanda zai so ya samu wani la'anin ciwo da kanshi sai abin da Allah ya ɗora masa. To saboda haka daga nan to sai suka ce, shi yasa kuke ga likitoci yanzu in ka je kana da matsalar ido, za su tambaye ka, shin a cikin zuri'arka akwai makaho? Akwai makaho? Ai tambayar da suke yi saboda hikima, in akwai makaho kila ka ɗauko nasaba. Kun gane? Ba ma shi Annabi Isiya makantar ƙarfin idonsa ba wai ya makaho ba ne, ya ta an haife shi. Ciwon da aka haifi mutum da makanta shi ne ke da damuwa. Amma in shekaru mutum ya ja, wai idon mutum baya gani yana amfani da gilashi, wannan kowa ne in ya shekaru da yawa yana iya yin wannan. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Wannan kan shiga fannin likitoci, bari in dawo kan tarihi. Saboda haka sai annabi ya shi wato Laban din, su suna bautan gumaka ne. Kuga Annabi Yaquba kuma saboda babansu annabi ne, kuma babansu kuma Annabi Ibrahim baban shi Ishaqa, shi kuma Ishaqa shi ne baban Annabi Yaquba. Kaga za su taso da tauhidi. To duk iyayenka in kai malami ne, dole wani zai dan koyi halin malam, wani kuma ya dan malam ya ki halin malam. To ana samun wannan. Wani idan mutum dan kasuwa ne, in ya tashi yaronsa zai tashi ya koyi kasuwanci. Wani kuma dan kasuwa ne ɗansa, amma kuma sai ɗan ba zai koyi fannin kasuwanci ba. In wannan soja ne, wani ya tashi sai kaga ɗan shi ya koyi, yana so ya koyi sana'an baban soja, ko immigration ko custom ko sana'an civil defense, sai kaga mutum yana ƙoƙarin shi ma ya sa ɗansa. Ba duk ana samun ko ɗan sanda ba ana yin wannan ba. To idan mutum arama ne, za ka ga yaronsa shi ma yana ƙoƙari ya zama da shi arama.
To sai shi Laban ya ce, to ni ba zan aurar da karama ba, sai dai aurar da babban. In kana son wannan karaman, ka fara auren babban nan, Layyanatu bintu Laban. In ka aure ta, idan aka kai, wato aka yi shekara 7, shine sadakinta. Shekara nawa? Shekara 7. Kaga yayi bambanci da na Annabi Musa. Shi wannan Laban ya ce Annabi Yakuba ya masa kiwo shekara 7, shine sadakin. Idan ya yi shekara 7, kaga ya yi shekara 7 farko, yanzu kuma ya yi shekara 7 na biyu. Shekara nawa? A nan Annabi Musa ne 8, amma na wannan tarihin inda Imamu Zahabi ko Ibn Kasir ya kawo, shekara 7 ne suka kawo. Sai ya ce, to yanzu idan ka yi kiwo shekara 7, an samu shekara 14. Ya ce, to lokacin kuma sai in aura maka wannan kanuwa ɗin. A shari'ansu ba a hana ba, likulli ummatin, al'umma, kowane al'umma suna da shari'o'insu. Su al'ummansu wannan, idan babba ya zo zai faɗi ya gaishe da ƙarami ne, su al'ummansu. Mu kuma al'umma manzan Allah, idan ka zo ka samu mutum, mutane suna zaune, kai zaka ce musu assalamu alaikum. In kana tafiya ko kana mota, kai zaka ce mutane assalamu alaikum. Idan kana keke, kai zaka ce mai tafiya a ƙasa assalamu alaikum. Wanda yake tsaye shi zai ce ma wani zaune assalamu alaikum. Idan an zo cin abinci, babba ya fara sa hannu a abinci, ya rage ma ƙarami, ƙarami ya ci. Idan an zo wajen zama, kar ka zauna wajen da babba yake zama, ka zauna wajen da ƙarami, wato wajen gefen ƙanana su zauna. Kun gane wannan? Mu shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan mata idan za ta zauna wajen mijinta, ta girmama shi, ta nuna mijinta kamar sarki ne, kuma ta zauna a gefen shi na dama, kuma ta dinga kallon mijinta na wato kamar gold. Komai munisa ta dinga kallon sa da kyau. Saboda haka, domin mata maza ne suke dukkan mace idan ba kwanciyar hankali suka ga ta kwarrabe. Kuma dukkan mace, duk munin mace, idan akwai wadata suka ga ta zama kuma mai kyau. Don haka shi wani bali ya ce mace tana yin kyau ne saboda makale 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 da za ta yi. Don haka kowace mace kake zauna kaman, wato kaman injin block, ba kya ma mijinki kwalliya, ba kya gyara jiki, idon nan fiki fiki hakan nan ba kwalli, idon nan saman giran nan ba gazal, bakin nan ba dan jambaki, dan jambaki ki dan saka, ba dan pankeke. Idan fiskar na akwai kuraje kuraje, pimples pimples sun yawa, to ki samu body filler irin naku na mata, powder nan a ke shafa, saboda in pimples pimples yayi yawa, in mijin ke kalle ki, in baki da kirki, baki ya mishi lafazi mai kyau, in ya kalle ki mutum ɗin mai sai dinga jin haushin ki. Dan wata ma mijinta ma yana kallon ta ba, yana zaune a gefe yana kallon ta, sai ga tana kan fasa pimples. Wani ma yana cin abinci tana masa pimples. Allah muku albarka. Idan kun zauna a gaban mazajen ku, ku yi kwalliya, ku mai da fuskar ku kamar glass, ku gyara jiki, ku yi kamshi, ku yi kitso, karke ta kanki ya zama kamar gidan tsuntsu. Wata ma lokacin sanyi ba ta so a tace kanta, wai ana tace kanta, wayo zafi zafi zafi, to ba zafi ba. Kuma wai ni gasa, wata na so kuma a bar mata gashi. Kar ku bar kafofin ku da faso, kar ku bar kafofin ku wato da abun nan lokacin yanzu sanyi hunturun nan, mai suna tsatsagewar nan, eh, kaushi da kuma waskane. Kar ku dinga barin jikin ku da waskane, ku samu Vaseline ko wani oil mai kyau ku shafa. In ba ki samu ba ma, wai wata sai ta damu da mai lotion, in ba ki samu ba ki shafa manja mana. Ba ki shafa manja menene? Mu muna yara ma muna shafa man gyaɗa a jikin wallahi. Har grease, grease. Mun samu katafila, mun fito makaranta, mun yi wanka a kogi, ana zuwa mana bulala. In mun zo mun samu grease na katafila, ai kusan grease, ai grease mota ake shafawa. Wallahi sai mu shafa haka, sai mu lafuta, sai mu shafa, mu shafa don kada gane mun yi wanka. Wani ma har sai kaga abokan sai su ce, ai in kai wanka ido kai ja kai haka. Wai ido ka sai wanda ke sai a zo. Amma muna dama gida, malamin mu zai gane ko baban mu zai gane, zai ce ka ji ko ta wanka. Kun gane? Saboda haka da ka shafa Vaseline da na shafa grease me yayi a jikina yanzu?
Dan na shafa man gyaɗa a jikina, menene yanzu a jikina? Don ki shafa manja menene? Wai wallahi lotion, lotion da ka shafa ta baka ga dressing mirror ta ba. In ka ga mayamaye ka ji shaidani, wai mayamaye tana da aka yi gulma kenan, mayamaye. Eh, wannan ma ce manta dubu har yau take turawa manta har 40,000. Kake kwaɗayi kenan, ga kwaɗayi kenan. Eh, Allah muku albarka. Mu dawo kan tarihi. Laban ya ce idan ka yi shekara 7 da wannan babban, idan shekara 7 ya yi kuma sai an ɗaura maka wannan, ita wannan yarinya ɗin, wato Rahila. Sai aka yadda ya yi shekara 7 ya auri wannan na farko, ya yi shekara 7 na biyu ya auri Rahila. To da ya auri Rahila, to ita Layyanatu bintu Laban babban farkon yaro da ta fara aihuwa, sai ta haifi yaro wanda ake kiran shi Rabilu. Rabilu farkon yaron ta kenan na farko sai ta haifa. To kuma ga Rahila din, ita kuma ta yi aure ita ma, amma ba aihuwa. Ka san akwai mata masu gulma, in baki aihuwa, har yanzu baki aihu ba, wata ma da gangan yaran ki nawa za ta yi gulma kenan. Ba dai ina ga ba dai lafiya ba, an yi ba kwashi kasan gamin ki ba kuwa. Kina ba da ɗan kwalin ki aka kai shi kuma ɗan cuwa-cuwa boka kuma idan ya gani zai ce, ya ce na ganta an ɗaure, an ɗauki dutse an danne mahaifanki ne. Mahaifa na ga danne, eh, wace ce? Ai wata ƴan lukuta lukuta, ƴar wata tukun tukun, ƴar wata kutul kutul, ƴar wata ɗan da ce, oh, na gane ta, na gane ta, kishiya na ne. Ta ce oho. Allah muku albarka. Ku yi hattara, shiga boka laifi ne a musulunci, ba kyau. Ba ni na hana ba, ba malaman duniya suka hana ba, ma'aikin Allah ya hana. Saboda zai duk abin da ya same ka ba za ka yadda Allah ne maka ba, shine matsala. Amma babu laifi ka ce a taya ka da addu'a, ka ce malamai su taya ka da addu'a, wannan shari'ar musulunci ba haram ba ne. Amma a je wajen boka da niyan a duba ko a mallaki miji da niyan bokanci ko da a kanne ne miji, duk kuɗin da ya samu ya bata, ta ci tsire, ta ci balangu, ta kashe, ta je ta sayi fegi, ta yi gida ita ma, to wannan ta yi wannan haramun ne a addinin musulunci. Amma ta yi gidanta halak malak, halak ne. Amma ta je ta yi ta hanyar boka don a bada wani sihiri a barbaɗa mishi ko a cikin tsumi ko a cikin kunu ko a cikin abun sha, ko wata kuma ta saka tsokan nama tana haila, ta saka tsoka a cikin farjinta, in ta kwana ya yi tsami, da safe ta cire tsokan nama nan ta ɗan tsoma shi a cikin, a soya shi kuma, wato sai a sa shi a cikin miyan ragada da wato miyan dage-dage a bashi, sai a hada da nama kamar guda biyu. Yana zuwa in ya aika wannan sabon naman da ta saka nan, yana aika ta daman an yi bokanci, an yi tsafi, yana aika naman nan kawai shi kenan, yana ci kawai shi kenan. Sai ga ta ce ina son kaza. To idan bai kama kaza ce kaza kuma me kike so? Ita ce ina ga abin bai yi aiki ba. Akwai matar da ba hantar kare za ta ɗauka ta je ta saka ma mijinta ya ci hantar kare. Wata sihirin ma, wata ma da alade ake haɗawa, wanda Allah ya haramta. Kare idan ya taɓa abun shan ku, sai kun wanke shi so bakwai, na takwas da ruwa, ko so shida, na bakwai da ruwa da yashi. A wanke so bakwai da ruwa, na takwas da yashi, ko so shida, na bakwai da yashi. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi. Amma ta ɗauki hantar kare ta saka ma miji wai don ya je ya ci, ta yi wani tsafi. Wani za ta tuɓe ne niƙe tumbur, shi bokan zai mata rubutu a jikinta, ya rubuta a nan gefen side ɗinta, a left ɗinta, a back and front, tumbur ba da tuɓe. Wani ma bokan ma sai ya yi zina da ita. Ya ce zai yi rubutu a jikin azzakarin shi, in ya saka a jikinta, matan aure, tamfarin maniyyinsa ba zai goge ba sai ta yi wata 3 kafin ya goge. To za ta zauna da mijinta ne wata 3 bai sadu da ita ba mijinta. Idan kuma mijin ya sadu da ita, an samu gurɓataccen zuriya. Haramun ne, balbalin bala'i.
Na cikin irin waɗannan abubuwa da muke gaya muku. Kuna ga mata muna matsa muku ko muna takura ku, muna so ku samu rahaman Allah ne. Matan Najeriya da matan duniya, muna so ku samu rahaman Allah, ku je ku shiga aljanna, ku kwanta a kabari lafiya, ku tashi tashin kiyama lafiya, ku shiga aljanna, ku sha ruwan Alkausara. Abinda muke buƙata shi yasa muke wannan wa'azi. Na rantse da Allah, in ba haka ba, wallahi ba zan yi wa'azi ba ma ni.
وقل الحق من ربكم.
Gaya musu gaskiya daga Allah.
فمن شاء فليؤمن.
Wanda yake so ya yarda da wannan gaskiya in ji Allah.
ومن شاء فليكفر.
Wanda yake so ya ce ƙarya ne ma, wannan ba gaskiya ba ne malaman suke faɗa.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce oho, ina tattalin wuta, wato wuta wanda na aje mai tsananin kuna ga mata masu zuwa wajen bokaye, ga mata wanda suke saban mazajensu, ga mata masu cin kwalan mazajensu, ga mata wanda suke cin mutuncin miji, ga mata wanda suke ce miji ya sake su ba tare da wani laifinsa ba, ga mata wanda suke wato raina miji, ga mata wanda ba sa bin dokokin aure, ga mata wanda suke zina da matan wato a cikin gidan aurensu. Mun yi tattalin wuta.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Saboda me?
أحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce lullubin wutan mun sa shi, wato lullubin wutan mun sa shi ne yana da wato lullubin wutan, wato baya samun wani wuri ma inda iska zai fita. An ajiye ne wanda za ta gasa mace, ya gasa ta, ya dafa ta, ya mai da ita, wato sai ta zama wato ta zama skeleton ƙwarangom. In ta zama skeleton ƙwarangom, jikinta ya zube, ta zama skeleton, kuma tana magana babu mutuwa. Sai me?
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
Allah ya ce idan dan wuta shiga wuta ko mace ta shiga wuta ba, Allah ya ce za ta nemi agaji a bata wato abun sha wanda za a taimake ta da shi, zafin wuta azaba ya mata yawa. Me za ta ce?
يشوي الوجوه.
Idan mala'iku suka ce to abincin ki ke matan wuta wanda kika saba ma mijinki a gidan duniya ba tare da laifinsa ba, wannan ga abincinki, wannan ga abun shanki. Ana kawo abun shan da kina karawa kusa da fuska. In ka kawo abu mai dumi ka, ai zaka ji tururin dumi. In ka kawo abu mai sanyi kusa da fuskar ka, ai zaka ji tururin sanyi. To in kika kawo kusa da fuskar ki, sai skeleton na fuskar ki, kokon fuskar ki sai ya faɗo pop a cikin wutar, a cikin abun sha'in sai ya faɗo kuma narkakken iwa da narkakken dalma. Subhanallah, kala kala ne azaban.
بئس الشراب.
Idan narkakken dalma ne, Allah ya ce bi isa sharab. Kina shan narkakken dalma, duk abin da ke cikin cikin ki mina shuhumi na hanji da kayan ciki duka sai ya melting, sai ya zubo.
وساءت مرتفقا.
Allah ya ce kai, Allah ya ce tir da abin sha, wajen zama yayi muni, mata wanda kuke cutar da mazajen ku. Allah maɗaukaki ya ce wa abun nan kullama aradu an yakhruju minha
أعيدوا فيها من غم.
Allah ya ce in suka yi nufi su fitar da saboda bakin ciki, azabin wuta yayi yawa, in ƴan wuta mata da maza, zafin wuta yayi yawa, azaba yayi yawa, duka ta ko ta ina ana musu duka a cikin wutar. In sun yi nufi su fita daga cikin wannan wutar min algami saboda bakin ciki, uidu fiha, sai a mai da su da guduma, ruddu bil makami, sai a buge su da guduma, sai su koma ƙasan jahannama, ƙasa can. In suka koma, Allah ya kare mu, in suka koma can ƙasa, sai wutar jahannama sai ta sake bulluko da su. Allah ya ce wato wa ya'ti bihi al-mauti.
ويأتي به الموت من كل مكان.
Allah ya ce mutuwa zai zo ta kafanta, zai zo ta kafan shi, zai zo ta kafanta, zai zo ta kai, zai zo ta baya, zai zo ta kunne. Wa ma huwa
وما هي بميت.
Wa ma huwa bimayyitin.
وما هو بميت.
Allah ya ce a'a, ba mutuwa ba ne, muna suratul Ibrahim ne. Saboda haka Allah ya ce a'a, ba mutuwa za ta yi ba, saboda me?
ومن ورائهم عذاب غليظ.
Allah ya ce gaban ta ma kaɗan, in mun yi next gobe, azaban da za mu yi mata wara gaba, wato azabul gari, akwai azaba mai kauri za mu ba ta gobe, kuma za ta yi breakfast wato da kaya, kaya ne na wuta wanda za a ɗauko ɗan wuta ko ɗan wuta, za a ɗauko kaya, shine za a ce ga abinci shi ya ci. In ya ci kayan ya sa a bakinsa, Kayan zai huke shi bai sauka maƙogoro cikin cikin shi ba. Kai, ku tambaye wanda kai kifi ya
يصهر به ما في بطونهم.
Allah ya ce wato wannan abun sha ɗin nan zai ƙone abin da yake cikin cikin su ɗin nan, ji Allah.
من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ya ce ga tafashashen ruwa kuma yana sauka a kanta na azaba. Allahu akbar, Allah ya
لهم مقامع من حديد.
Allah ya ce ga mala'iku kuma da wani bakin ƙarfe, wato suna dukanta, suna dukan shi.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم.
Allah ya ce in sun yi nufi su fita daga cikin wannan wutar saboda azaba ta ko ta ina.
أعيدوا فيها.
Allah ya ce sai a mai da su wato da guduma, in ji Allah.
وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce ɗanɗani azaba, azabar gobara. Allahumma jarana minan nari. Kai, wuta ba kyau. Wallahi ba ku taɓa ganin gobara ba ko wuta ba kyau. Kai, saboda labarin wutan nan yayi yawa sosai, bari mu dawo aljanna kaɗan tukuna, ko su ɗan bari ɗan sarara mu ɗan samu sauƙi. Amma wuta, wallahi matan da take ma mijinta cin mutunci, ko ta ce ma miji, "Eh, eh, eh, ka sake ni, ga zawarawa nan, ga suna suna nan layi layi kamar jamfa a Jos, kamar ainihin wato jamfa a Kano, kamar jamfa a Kaduna, sake ni." To sai ne in ka sake ni ma kina iya haka bakin bayan kuma haka ya zaki. Na san babu a Najeriya, ke ɗanu ne masu irin wannan, amma babu a Najeriya. Wai wata mata ma zai ta ce wai to sawaka mini, wai to saki ne, tsinanniya ne. Kuma an tsine mata ta manta, kuma ta roki Allah ya gafarta mata ba, tana tsine ma. Daga nan zaka fara ganin bala'i kanta ya fara guguyewa, gashin ta ya fara karyewa, alamar tsinuwa ne. Gashin da zai fara guguyewa, bala'i zai fara bulbulo mata. Ko ba ku san kai, ku tambayi labarin Samari, ku tambayi labarin wannan Annadur bin Haris da Abu Lahabi. Annadur bin Haris wannan wallahi mutum walakanci ne, kuma ga kuɗi ga arzikin. Wallahi da ya mutu sabon walakanci, kusa abin da ya faru, malaman tarihi irin wanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walakanci, akwai wanda ya mutu ƴaƴan shi ma suka guje shi. A ɗakin aka tona rami da sanda aka tura shi ya faɗa a rami, a ɗaki aka binne shi, a ɗakin aka mishi burial. Annabi Musa, wanda ya cutar da Annabi Musa kuma Samari, shi kuma da ya tashi, zan gaya muku cikin ƴaƴan Annabi Adamu da aka zo aka raba duniya, da aka zo da bani Isra'ila da muke labari, akwai wanda suka tafi garin Samari. Bayan ƙasa ne Samari ɗin, inda suka zo bani Isra'ila nan, inda suka zo kai base ɗinsu. Kun san waye wanda ya tafi da wannan rundunansa ya je yi base? An samu faction da Yahuza, an samu faction. Ku bari sai mun zo, ina ci gaba da karatu.
قال فما خطبك يا سامري؟
Allah ya ce, "A ya Samari," wato Annabi Musa ya tambaye shi, "Me yasa kai zama haka? Me yasa kai wannan gumaka din ka kera yar maraka ana mata bauta, ana kewayewa?" Annabi Musa baya nan, suna yana hada ilahuna. Allah ya zama ga to me kace?
قال بصرت بما لم يبصروا به.
Aji washi dalilin sa kawai da yasa wai wannan yar gunki. Kai, bari dawo nan ƙarasa, kuna bi na bashi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
To yanzu ga shi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa yana can wannan ƙasa yana zaune, ga kuma Annabi Yaquba shi kuma yana ƙasan Quran yana zaune. Ya ba shi ɗa Layyanatu bintu Laban, an ba shi ɗa na biyu kanuwan ita ce Rahilatu bintu Laban. Ko to yanzu Rahila ta haifi Layyanatu bintu Laban, ita mai ganin ido kaɗan ɗin, idon ta wanda bai da ƙarfi sosai, babban ƴar ita ne ta haifa mishi na farko Rabilu. Ɗan farko da ta fara haifa mishi, wato ta haifa mishi yaro wanda ake kiran shi Rabilu. Na biyu sai ta haifa mishi Shamulu. Na uku sai ta haifa mishi Lawi. Daga cikin Annabi Musa ya fito, zuri'an wannan ne Annabi Musa ya fito. Sai Lawi. Daga Lawi sai ta haifa mishi wannan wanda idon ta baya gani sosai ɗin nan, kun gane, ta haifa mishi Lawi. Na uku ko na huɗu ta haifa mishi Yahuza. Na biyar ta haifa mishi Aisakar. Na to da ta haifa mishi na huɗu, ta haifi ‘ya'ya huɗu, ta haifi ‘ya'ya huɗu. A ‘ya'ya na huɗu inda ta haifi Yahuza kenan, da Rabilu, Shamulu, Lawi, Yahuza. Ita Rahila bata haihu ba. Kasan mata In mace bata haihu ba, hankalinta yana tashi. Shi yasa wata mace in dai ta haihu, duk wahalar da take sha za ka ga ta yi haƙuri, ta zauna ko don ƴaƴan, ko ba haka ba ne? To sai ita a Rahila ta ce cewa, to gashi ni har yanzu ban haihu ba, amma tunda babansu kowa sai ba ta house girl, ya ba ta me? Duk lokacin da Annabi ya aura Yakuba ya ba su, kowace ce ya ba ta mai aiki. Sun baban ai sarki ne, hakimi ne. Baban ya ba su. Ita Layanatu bintu Laban an ba ta wa Zulfa. Ita Rahila an ba ta wanda ake kira Maluha. Kun gane? Ko Baluha ko Maluha, duk sunan ɗaya ne, Baluha. Ina fata an gane. Ita ne house girl. To mu a shari'ar mu na Annabi Muhammad, akwai idan aka baka kuyanga, to ita kuyangan ana kiranta ummu walada, sadaka. Ita kamar Mariya Kibdiya, ai ba ya aure ta ba ne, sadaka ne. To in an baka ita, kai ba za ka, ita ba ta da kwana, kowane ɗaki mutum zai iya aje ta, za ta je ɗakin da ake so na mata, mata na aure. Amma idan ta haihu, to ɗan na matan da take baiwa a ƙarƙashinta ne, ɗan ba nata ba ne. Kun gane? Sannan kuma matan ta zama ba za a sake ba ta aiki ba. Ita ba matanka ba ne, amma ba za a dinga ba ta aiki irin na bayi ba. Ta zama ummul walada, kuma za a dinga respecting ɗinta, kuma matan za su yi respecting ɗinta, ita ba za ta ba ma matan girma, kuma mata za su ba ta girma. Amma fa ita ba matanka ba ne. Ina ba ta gane. To da Rahila ta ga ita ba ta haihu ba, ga wannan ta haifi 'ya'ya huɗu, sai ta ɗauko a Baluha baiwanta, ita mahaifiyar Annabi Yusuf ɗin kenan. Ita ai ba ta haihu ba ko? Ga yarta ɗin ta haihu 'ya'ya huɗu, gashi ita ba ta haihu ba. So sai ta ɗauki Baluha baiwarta ɗin, sai ta ce ma Annabi Yaquba ɗin, sai ta ce, to gashi na baka wannan, ka tare da ita. Tana iya tarewa da ita kuwa sai ga ciki. To yanzu ta samu ɗa a ƙa'idan su. Kun gane? Kun gane karatu? Kuna gane wa kwan canja? To ɗan nan ai ba ta aihu ba, amma ta samu ɗan aro, wato ɗanta kenan. Kun gane? Zai biya da sunanta, kuma shine ɗanta. Wancan kuyangan da ta haife shi da ko ta yi kawai, amma ba nata ba ne. Haka shari'a yake a shari'ar musulunci. Ina fata an gane. Saboda haka sai ta haifa, wato sai ta haifa mata. Wani lokacin da za ta haihu, ita Baluha ɗin sai ta haifi yaro Dan, ta haifi yaro na biyu, wato wanda ake kira Naftali. Da Dan da Naftali. To ita jatuma Annabi Yusuf bata haihu ba, bata samu ciki ba tukuna. To ita wannan, ita Layyanu bintu Laban tana da 'ya'ya huɗu. To yanzu ga kuyangan wannan ta yi. To ita ma da ta ga kanuwan ta ba da kuyanga, ita ma tana da kuyanganta Zulfa. Sai ta ce, Annabi Yakubu, na baka kuyanga na Zulfa, na baka ita. Da ya bata, shi ma aka kwanta da ita, sai aka samu 'ya'ya biyu ita ma. Ga 'ya'ya biyu, Zulfa sai ta haifi Jat da Ashir. Jat da Ashir, ta haifi biyu ko? An yi duro kenan ko? To yanzu wancan ita maman Annabi Yusuf bata samu ciki ba ma. To yanzu wancan kuma sai ta ƙara, ita Layyanatu bintu Laban babban, sai ta sake samun ciki na biyar. Ta samu ciki na biyar, sai ta haifi a Ayaskar. Ayaskar, sai ta haifi Ayaskar na biyu, sai ta haifi na shida, sai ta sake haihuwan kuma a Zabanun. ‘Ya'ya shida ko? Zabanun. Na bakwai ta sake haihuwa Diya, ko Diya ko Dina, amma dai suna kiran Diya ne. Sai ta haifa. Kuna ji ko? To da ta haifi Diya ɗin, wanda za ta haifa na bakwai ɗin wanda ta haifa, kaga ga na kuyangi guda biyu, ga bakwai, ga na kuyangi biyu, in haɗa nawa? To tara take da shi. Ita kuma jatuman Annabi Yusuf ‘ya'ya biyu take da shi na kuyangan nan. Kuna gane karatu? To Diyan nan na mace ne ta haifa a cikin ‘ya'yan Annabi Yaquba. Ita ne Diyan, ita na mace ne kawai aka haifa.
Yanzu can ita ma sai tana addu'a, tana cewa Allah, Allah ka bani aihuwa ni ma in samu in ga abin da ni ma zan haifa Ubangiji. Shine da Allah ya tashi bata, shine sai ta samu cikin wannan sanda ta gama haifan waɗannan guda bakwan nan cur da wannan bayin guda biyun, shine wannan yanzu jatuman Annabi Yusuf kuma ta yi addu'a, ita kuma sai ta samu yaro, shine Annabi Yusuf. To ta samu yaro Annabi Yusuf, ta haife shi kyakkyawa. Manzo Allah ya gaya mana a hadisi, da aka zo rabin kyau sai kyansa duka ya fi na kowa, duka kyan duniya haka raba kyau aka ba shi rabi. Amma duk da haka fa suka ce Nana Aisha da ta ce manzon Allah nuna min hoton Annabi Yusuf da ake cewa yana da kyau, da ya nuna mata sai ta ce kai, ai kafi Annabi Yusuf kyau. Shine malamai suka ce ladabin magana, a zamanin Annabi Yusuf babu wanda ya kai shi kyau, amma zamanin manzon Allah, manzon Allah ya fi shi. To yanzu kai tsaye yanzu ta haifi Annabi Yusufa ko? Yanzu ‘ya'yan gaba ɗaya ‘ya'yan Annabi Yaquba nawa? 12. To ai sauran Bunyamini ko? Ana nan ana nan sai ta haifi, sai ta samu cikin Bunyamini. To nan ne inda malamai za su yi wasa ƙwaƙwalwa a wajen kaɗan da Imamu Zahabi da Ibn Kasir Albidaya wan Nihaya sun ɗan yi waɗansu maganganu a wurin, amma nan ne kawai suka ɗan samu canji. To amma zan je faɗa a can gaba. Dodo ta samu ciki, sai shi Annabi Yaquba sai ya zo ya samu, lokacin ba a bashi annabta ba har yanzu, amma shekaru kun ga ya ja ai, tunda an yi wajen shekara 21. In ka hada da shekarunsa 16 ga shekara 21, in an hada shekara nawa? 37. Suka ce yana nan yana nan sai ya gaya ma, sai zo ya samu wannan hakimi a shi Laban ɗin, hakimin ya ce inda ya ba shi girma, ayyuhal maqam, wato ya kai ranka shi daɗe, ina so ka mini freedom, wato ka sallame ni domin in samu, ina so zan je in je wajen mahaifina Annabi Isiyaka, yana nan da ransa, zan je in ziyarce shi. Kaga tun lokacin da na zo ban koma ba, ina son in je in ziyarce shi, amma ka mini freedom, wato ka sallame ni, ka bani duk abin da ya sauƙaƙa daga cikin rabona da kake so ka bani, tunda yanzu kai kake mini da ci da sha da komai kai kake mini. Fama ina so tunda daman ka ce zaka sallame ni, kuma na gaya muku shi Laban ɗin bautan gunki suke yi ko? To saboda haka shikenan. To yanzu Rahila ta musulunta tunda ta aure Annabi Yaquba a hannunsa, tunda ta musulunta, amma babanta shi yana bautan gunki, kamar yadda Annabi Ibrahim shi baya bautan gunki, baban shi mai bautan gunki ne. To ita Laban, Layyanatu bintu Laban, duka sun musulunta tunda sun auri Annabi Yaquba. To sai Annabi Yaquba ya ce to ka sallame ni, ka mini freedom. Sai shi Laban ɗin ya ce to me kake so? Me kake so na mu canja tarihin ne koya? Na ji kun yi shiru kun yi tsit. A wanda suke so a ci gaba su daga hannu mu gani. A za a canja mu gani. A to shikenan, yes, za a ci gaba, kun fi yawa. To sai Laban ya ce to ka faɗa da kanka Yaquba, don na zauna da kai da kake mini kiwo, dukiya na ya haɓaka, na samu dabbobin da ban samu ba a baya, na samu arzikin da ban samu ba a baya, na samu ci gaba 'ya'yan dabbobina da aihuwa da suka yi, amma ka faɗa duk abin da kake so. Sai ya ce to abin da nake so da kai, sai Annabi Yaquba ya faɗi wannan magana, ya ce in dai ni ne kace in zaɓa, abin da nake so, duk dabban da za ta aihu shekara mai zuwa, wato duk dabban da za ta aihu, in ma raƙuma ce, idan akuya ne, idan shanu ne, idan don duka yana da shi, idan shanu ne, idan tinkiya ne, idan raƙuma ne, to duka wanda ta aihu ɗan farko, duka 'ya'yan da suka haifa, in shanu ta haifi biyu, shanu bata cika aihuwa biyu ba, in ta haifi biyu nawa ne. Akuya akwai mai aihuwa huɗu, akwai mai aihuwa uku, akwai mai aihuwa biyar ma. Ko ni na taba kiwon akuyan da take aihuwa 'ya'ya huɗu. Saboda haka don na faɗa wannan ba ni a kaina ma, saboda na sani, kun gane, balle in kina kiwon agwagwa kam, wai Allah ya muku albarka. La ku ba ku dan kiwo ma ashe, ba ku dan sayan abu haka ku dan aje hakan nan ku dan aje. Amma fa karki je ki saya agwagi a gidan mai gidanki babu keji, ki aje agwagwa abu kaɗan ya burka kashi bur anan bur anan, gidan mai gida ya zama kwarkwar gidan kawai.
Wata rana ma sai ka ganta ta fito ba takalmi, tunkul tunkul, ta zo ta taka kashin. In an ce ta taka, ta ce, "Ayya, ai muka mun saba da agwagin, kwana ma muke yi tare da su." Ina baka samu mata mai tsafta ba. Ɗakin kaji daban, ɗakin awaki daban. In ka samu mata ma, wata rana a falon gidan ma sai ka ga akuyan ta yana kwance, akuyan na kwance akan kujera a falo, ga akuya tana zaune. An ce ya, ta ce, "Ayya, dan akuya na, dan akuya na nan." Wallahi baka samu mata ba. Ana kiwo amma ba haka, gefe guda ake ware su. Kuma in safe yayi ki share gidan. Agwagwa da shagen kashi, kai, agwagwa akwai kashi ba. Kina kiwo agwagwa, in baki tsafta ba, wata rana ma sai kin shanya gari, ya zo ya fesa kashi a wajen furut a cikin gari. To yanzu kuma sai ki kwashe kashin daidai kashin, sauran garin ki bari. Haka zaki yi. To dan barbaɗin kashin da ya watsa ya watsun, haka zaki zo ki tuka ma mai gida, kuma mai gida ki kawo miki da miyan kubewa yana ci. Wallahi baki da kirki, baki da kirki. Mata, ku kiyaye waɗannan abubuwan, zai muku amfani. Sai Laban sai ya ce, "To na yadda zan baka dukkan dabban da ta haihu shekara mai zuwa, amma yanzu zan gaya ma 'ya'yana domin in gaya musu da matana kan zo na baka su yi tunanin ko abin nan, gaya musu ya ga yarjejeniya da muka yi." Da Laban ya dawo gefe, sai ya kira 'ya'yansa da iyalansa duka, sai ya kira ya ce, "To Yakuba yana so zai tafi ya je ya ga gida, ya koma ya je ya ga iyalinsa, tun daga ga mahaifinsa yana nan da rai da jatumarsa, yana so ya koma wajen." Don haka wannan fa lokacin, kun ga lokacin fa ba a bama ba annabta ba, kuma ba a bama Annabi Yusufa annabta ba tukuna, Annabi Musa ma bai zo duniya ba tukuna lokacin, tushen Bani Isra'ila kenan. Saboda haka shikenan sai ya gaya ma 'ya'yansa, yana gaya ma shi Laban ɗin hakimin, sai tara 'ya'yansa ya gaya masa, ya ce, "To gashi zan sallami Yaquba, amma duk dabban da za ta haihu, dabban wannan shekarar duka nashi ne." 'Ya'yan yaran kawai bakin ciki sun amsa wajen baban, suka ce, "Eh, mun ji baba." Yayi yana dan matsawa, bakin ciki ya sha har nan har nan mugunta. Shi yasa a musulunci in yaranka kasan suna da bakin ciki, to ba komai zaka gaya musu ba. Kuma 'ya'ya, ku daina bakin ciki. Duk abin da babanku ya ba ma wani rabonsa ne, abin da ya bayar ajiya ne. Ba a bakin ciki da abin da za a ba ma wani. Hana wani hana kai ne. Ku bari iyayenku in sun bayar suna koya muku ne, kuma ku koyi tarbiyya. Da wannan ne kuke gani in za a tafi masallaci, uwa wadda take da tarbiyya za ta ɗauki ɗan ₦5 ta saka aljihun yaro, ta ce, "In ka je masallaci ka ba da sadaka." In ka samu marowacin uwa, ko sule 5 ba za ta saka ba, sai je juma'a bakwai yaro ya je ba ko sadakan juma'a. Amma in an ce, "Allah ya ba mu aljanna malam," ta ce, "Amin malam." Bala ban da aljanna, ni ma ina tsoro kar a tattalla min mari. Allah ya sa in shiga aljanna. Kuna oh bakin ciki da ni, kuna so a talla min mari kenan. Allah ya bani aljanna. Allah ya ba ku aljanna da mazajenku. Allah ya ba ma Allah ramma Musa indin da matansa duka aljanna. Allah ya ba ma Allah ramma Musa aljanna.
Amin.
Dukkan waɗanda suke duniya Allah ya ba su aljanna.
Amin.
Usmanu ya ce ba ya son aljanna. Yana so, ban san ko malam civil defense, kai kana son aljanna? Eh, yana so. Allah ya saka da alheri. Ga sarki a bayana, shi ma Allah ya ba mu aljanna tare da shi. Duka kuma Allah ya ba ku aljanna. Kyamara, ke ma Allah ya baki aljanna. Kaji an amsa amin, ina ga akwai matsala. Allah ya bata aljanna. Yawa.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم.
Allah ya ce ku yi gaggawa wajen neman aljanna, in ji Allah.
وجنة عرضها السماوات والأرض.
Ku yi neman gafara domin girman aljanna faɗinta ya kai sama da ƙasa, in ji Allah.
أعدت للمتقين.
Allah ya tanadi aljanna ne ga mutane masu bin dokokin Allah.
الذين ينفقون في السراء.
Su ne waɗanda suke ciyar da abinci, ko masara ko doya ko white rice ko shinkafa ko abinci ko dafaffe ko ɗanye, suna ciyarwa wato lokacin da ake buƙata, ake talauci, ake wato ake fari.
والضراء.
Wadda ra'i, wato suna ciyarwa lokacin tsanani da lokacin wato lokacin yalwa.
والكاظمين الغيظ.
Kuma in ka Zage su ko ka bata musu rai, za su haɗe fushi, ba za su yi tanka-tanka ba.
والعافين عن الناس.
Wal'afina annas, kuma suna yafe ma kishiyoyi, suna yafe ma abokanan zama, suna yafe ma abokanan harkansu.
والله يحب
Muhsinin. Allah yana son mutane masu kyautatawa, in ji Allah. Yanzu Annabi Yaquba an ce za a bashi, ya gaya ma yaran, yaran suka jawo shi, sai suka ce wallahi tunda haka ne mun yadda. Amma kusa abin da suka yi, in dare ya yi sai su kama bunsuraye daban wanda za su yi barbaran, sai su dinga ɗaure su daban, mata daban. Kaga ba yadda bunsuru zai zo ya hau ya yi barbara balle a samu a sallame shi ya samu aihuwa. Kun ga bakin ciki ko? Madadin Annabi Yaquba zai samu a sallame shi shekara ɗaya, sai abun ya watannin sai ya karu. Annabi Yaquba sai ya gane, ya ce kai, dabbobin nan ba sa barbara. Hey, ka san mai kiwo duk ya san dabban da take da ciki. Idan ana barbara tana so ta ɗauki ciki ma ya sani. Ai in kuna da kaza a gida, in kuka ji tana to tana so ta yi barbara ne. Shanu kuma idan yana so ya barbara, ku tambaye an ramma. Raƙumi idan yana so ya barbara, ku tambaye mutanen Nijar ko ku tambaye mutanen yankin Jahun Jahun wajen Jigawa Jigawan nan, ku tambaye su za su baku, ko yankin mutanen Sokoto Sokoto za su baku labari. Sa'annan tumaki idan za su yi barbara za ku gane, kun gane, har kaza da akuya. To saboda haka Annabi Yaquba sai ya gane cewa a'a, sai Annabi Yaquba ya ce to na gane, in dare yayi shi kuma sai ya zo ya kukunce maza din, ba sun daɗaure ba, shi kuma sai ya kukunce su, ha ba sai a yi barbara. Shikenan kaga aka dan samu. To daga nan ya gane sai ya kukunce su, sai su yi barbara. Kaga kun ga inda ake hasada ko? Kun ga inda ake kyashi ko? Kun gani tun daga da in kuka ga wani yanayin kyashi yanzu, to kakanninsa ne waɗancan. Idan kuka ga mutum yana munafurci, to kakanninsa ne Abdullahi bin Ubayyu bin Salul, ina ga daga zuri'ansa ne. Idan kuka ga mutum yana sukan addini, to yan uwansa su Abu Jahil ne. Kun gane? Wanda yake faɗa da addini, yake ya tsane masu addini, wato in kun gani wato Fir'auna ne. Allah ya sawaka. Ba kyau. Duk mutum da zai yi, kowa rabon shi yake ci a gidan duniya. Ka samu rabon kama ya fita ta hannun kama sanadiyan kama rabon wani ya samu ta hannun kama, ai alheri ne. Menene ba kwa ga matan iyayenmu na da tsoffi, girki wannan in suka yi sai sun dan in sun saka kwano an rufe, kai ma wance tsohuwa, kai ma ƙawata wance, sai ka ga yaro ya kai. Wata in aka yi girkin za ta ƙara ruwan miya, wallahi duk girkin za ta raba shi gaba ɗaya. In ta cire ma miji da mutanen gida, duk sauran abincin za ta rarraba ma makwabta ne, ta ɗan babba su abu, kowa ya ɗan tattaba. Wata wallahi kaza wannan in aka dafa a gidanta, wallahi kazan na sai ta ci a tsinka ma wannan fiffike, wata a ɗan cire mata kai da wuya, wata kun ga kafan kazan nan yarwa ake yi, amma wata sai ta gyara kafan nan a yi, sai kaga ta kai wata tana ta daɗe bata ci kaza ba, sai kafan kazan da aka ga tana haka tana zaza. Rowa ba kyau. Duk abin da kake ci ka gaji da shi, wani yana so. Wani zaka ga ya ci kashi bai gama guguyawa ba ma ya yar abola a gidansa. Wani kuma in ya samu kashin nan wanda kayar ɗin nan da zai samu, in ka bashi zaka ga sai ya fasa kashin, zaka ji kukurus kukurus kurus, sai ga yana tattauna kashin gaba ɗaya. Bai saba ba ne. To in kun ba su, ku taimake su. Wani ko shayi ne aka bata dan kofi ɗaya na shayi, wallahi wata kwanon sha take sha na shayi, kofi irin katon kofin nan take cikawa, ta samu da madara da bombita, tana zazzare ido, in an bata zai gaji ta yi. Wata in ta riƙe biredi fa, katon biredin nan in ta hada ta matse, mace ne fa, in ta matse biredin nan in tana zazzare ido ba kowa, tana jin wata ta shigo, assalamu alaikum, sai ga ta haka, sai ga ta tashi ta ce bari in dan koma gefe, ba ta so a ce a dan raba wannan biredi a dan ma wata. Rowa, menene rowa?
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Allah ya ce kar ka ɗauki hannunka ka saka a kafaɗan wuyanka, wato ka saka haka.
ولا تبسطها كل البسط.
Allah ya ce kar ka ɗauki dukkan abin da kake da shi kuma ka bayar, ka zauna har hannunka ba komai.
فتقعد ملوما
Madahura.
Allah ya ce sai ka zama abun zargi, abun tunkuɗewa ga rahama. Ka zama mai kyauta, kar ka dinga kwashewa kuma. Amma mata laifinta, ita mata ba a kyauta da abun miji sai ta tambaye shi izini. Amma in nata personal nata, kar ta ɗauki masaran mai gida ko ta ɗauki magin mai gida. Ka san mata ɗan sai ta ɗan leƙa, ɗan ɗan mini magi, ɗan magi, sai ta ɗauko magin, sai ta ɗibi kamar guda 10 ta bata, ce ai mu kan ga muna da shi, ai wallahi katan katan muke. A'a, in zaki bayar sai kin tambaye mai gida, ko tumatur na mai gida sai kin bayar. Wannan in kuna so ku koyi halin kirki haka, ba hana kyauta ba, amma ki tambayi abun mai gida izini, mai gida ya baki izini. Ina fata an gane. Kar shi albashinsa ana biyan shi a wata, yayi economic, ya raba, yayi cefenin wata, kafin ya kai watan nan kina ta kyauta, kina ta bama waɗannan mutane, kafin nan kuma zai kare. To ina zai samu kuɗi kuma ya zo ya ci gaba da cefene? Kin ɗauka kin bayar, ba kyau. To yanzu kai tsaye Annabi Yaquba an zo an sallame shi, an ba shi dabbobi, dabbobi suka haihu. Annabi Yaquba ya koro dabbobi yana zuwa da shi da Rayyanatu, da Layyanatu bintu Laban, da Rahila bintu Laban, da ainihin Zulfa baiwarsa, da ainihin Baliha baiwar Rahila jatumar Annabi Yusuf. Ga jatumar Annabi Yusuf kuma da ciki, wato cikin Bunyamini. Ana tafiya, yanzu gashi na ta kama hanya, ana tafiya, ana tafiya, sun zo wani wuri sun yi base, dare yayi, sun dan zauna. Sai kawai baban kakan, wato baban wannan matan da Yakuba ya auren, sai ya biyo su a guje da abun hawa, da bodyguard, da bayi, da dogarai. Ku tsaya, ku zo ku ba mu, kun ɗauka mini gunki na. Sau shi yana bautan gunki. Kun ɗauka mini gunki na, dole sai an nemo gunkin nan. Kuma abin da nake so da ku, bai faɗa ma gunki ba, ya ce yanzu abin da nake so da ku, ku zo mu koma gari. Sai Annabi Yakubu ya ce ai anan yanzu Allah ya riga ya mini wahayi, ya bani annabta, zan je in je, ya aike ni, ya ce in tafi garin babana. Don haka in za a koma, ni kam zan wuce, ni kam dai ba zan samu koma ba, zan amsa umarnin Allah. Shi kuma hikiman, wato in an koma zai sa bayi su yi checking ɗin kayan, saboda ya dogara da gunkinsa, gunkinsa da yake neman sa'a shi sarkin, gunkin an ɗauki gunkin, hikimansa kenan. Ashe wanda ta ɗauka jatumar Annabi Yusuf ne, ita kuma ta ɗauka tana so baban shi ma ya musulunta, ya samu rahaman Allah, tunda ita ta musulunta. Da ta zo inda raƙumin zai kwanta, saboda in ta saka a gefen raƙumin ko a jakan za a gane, sai ta ce a sa, ta ce ma baiwa, shi yasa baiwa bayi biyu, baiwa ɗaya sai ta dinga kishi da wannan matan da ba nata ba, saboda sai tana taya uwar ɗakin ta kishi. To ana samun wannan ko house girl ne. In mata kuna da bayi, wato kuna da house girl a gida, wannan house girl, wannan tana da house girl, za ku ga house girl din har gaba suke yi da house girl, saboda wancan kishiya ba sa zaman lafiya, wannan kishiya ba sa zaman lafiya. Shi kuma in na samu fili, shi ma za mu buɗe karatun. Yanzu bari mu je wancan karatun don mu karasa. Sai Annabi Yaquba sai ya ce to ni ba zan samu komawa ba, Allah ya umarce ni in koma in tafi wajen garin babana, don haka zan tafi. Sai naƙuda ya bullo mata, matan jatumar Annabi Yusuf din. Sai naƙuda ya zo, naƙuda ana ta naƙuda, ta kwana ta wuni naƙuda. An ce to a wannan naƙudan ta rasu. Shi Ibn Kasir ya ce a wannan a wurin ta aihu, amma shi Imamu Zahabi a daidai nan sai ya ce a'a, da aka yi naƙudan ta wuni ta kwana ba ta haihu ɗin ba, to ta haihu amma an ci gaba da tafiya, an ci gaba da tafiya. Shi wannan sarkin sai ya koma maganan aihuwar naƙudan wannan sai ya ɗauki hankali, ana ta kai ai ba ta kayan gunki, ita kuma ta ɗauka ne domin ta hana shi, kamar yadda Annabi Ibrahim yake ɗaukan gumaka ɗin ya sassare su saboda don ya raba su da shi. To kai tsaye kan tsaya, akwai bayanai a nan amma zai cinye min lokaci, bari in je main point ɗina. Annabi Yaquba ya ci gaba da tafiya, sun tashi daga wannan zango da suka huta ɗin, sun ci gaba suna tafiya, suna tafiya, sun kusan garin baban. Kusa abin mamaki, tunda yana tafiya da zuri'a da 'ya'yansa da matansa da dabbobi, garken awaki, garken raƙuma, garken shanaye, yana tafiya, sai wani ɗan gulma sai zo ya wuce shi. Da ya wuce shi ya gaishe shi ya wuce. He sauri, kaga tafiyan mutum ɗaya daban da tafiyan mutane da yawa daban ne. Da ya gudu kawai sai ya je samu Ish, wannan ɗan uwan shi Ish a garin, sai ya ce na ga Yaquba ɗan uwanka yana dawa, ga arziki, ga raƙuma, ga kasan mai gulma haka yake, yana zazzare ido, wallahi zan gaya maka da gaskiya.
Ga raƙuma, ga awaki, ga dukiya, ga 'ya'ya, ga mata, ga barori, ga house girl, house boy, ga shi ne yana zuwa da su. Ka san idan ya zo da wannan dukiya, yanzu babanka hankalin shi ya dawo kanka, da jatumarku tana son ka, babanka Isiyaka yana son ka. Yanzu tun da baya nan an manta da shi, yanzu idan ya dawo za a koma son shi fa. Kaga ga dukiya, yana zuwa da dukiya. Don haka abin da zan gaya maka, kaga kai mai farauta ne, ka je ka tare shi, ka hana shi zuwa wannan gari, domin in ya ka bar shi ya zo, to kuma yanzu kai an daina jin ka kenan. Sai kawai aka riya ma is din wannan a zuciya. Munafiki, ha, munafiki ba kyau. Dan rera musu Qur'ani mana, munafiki.
بشر المنافقين.
Allah ya ce kama munafiki albishir, ko na mace ko namiji.
بأن لهم عذابا أليما.
Allah ya ce akwai azaba wato mai raɗaɗi, in ji Allah.
إذا جاءك المنافقون.
Allah ya ce idan munafikai maza ko mata suka zo gaba gare ka,
قالوا نشهد إنك لرسول الله.
za su ce masa mun shaida wato kai ma'aikin Allah ne.
والله يعلم إنك لرسوله.
Allah ya fi kowa sanin kai manzon Allah ne.
والله يشهد إن المنافقين
Ina lakazibun. Allah ya fi sanin cewa munafikai ƙarya suke yi, ba gaskiya suke yi ba.
اتخذوا أيمانهم جنة.
Ai sun riƙi rantsuwa ne ta zama garkuwa gare su.
وصدوا عن سبيل الله.
Wato suka kange domin kar a taɓa, suka tare hanyar Allah.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Aikin munafikai maza da mata ya ɓaci, in ji Allah.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا.
Dan suna cewa a bakinsu sun yi imani, a zuciyarsu kafirci ne.
وطبع على قلوبهم.
Allah sai ya rufe a cikin zukatansu.
وهم لا يفقهون.
Allah ya ce ba su fahimtar wato addini. Na ƙure ka. Kai adama shi daɗin rera Ƙur'ani ne ke sai ina cikin labari mai daɗi sai kawo, amma dai da yake lada ne muke samu, ai kaga gara na kwasa ni mana dumbula. Ai ina dumbulawa ne sai buɗe riga ta dumbula min ladan kawai. Sai dai mai wa'azi idan yana wa'azi, da ni da ku duka ladan ɗaya ne masu sauraro. Ina fata an gane. Shine falala idan ana wa'azi ku shiru ku ji, kuma ku ji na basira, ku ji kuma na tunani. Ina fata an gane. Ka ce
هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Wannan ita ce hanya na, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a karanta Alqur'ani.
على بصيرة.
A bisa hujja.
أنا ومن اتبعني.
Ga dukkan wani malamin duniya wanda ya bi ni, ya yarda da la ilaha illallah, zai wa'azi ba cin mutunci, ba habaici, babu tsokana, ba tsokanan addinin wani, ba walakanta addinin wani, ba cutar da addinin wani, kuma ba cin mutuncin wani.
وسبحان الله.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, shine Allah.
وما أنا من المشركين.
Kuma ban zama daga cikin mai hada wani da Allah ba.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Ka kira mutane wato da politics, da hikima, da iya wa'azi, wato ka kira su da yaren da suke ji, ka kira su da maganan da za su gane, ka fassara musu da yadda za su gane, ka gaya musu, amma kar ka canja fassara, kuma kar ka kawo fassarar ra'ayinka, kuma kar ka kawo tunaninka, ka kawo fassarar manzon Allah, ka kawo fassarar tabi'ina, ka kawo fassarar sahabbai. Haka za ka yi, yadda suka fassara haka za ka fassara.
والموعظة الحسنة.
Shine da wa'azi mai kyau, ba tare da sai ka kira sunan mutane kana dura musu ba, kana zagin su.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
In za ka yi muƙabala, ka yi muƙabala da mutane yadda ya dace, babu cin mutunci.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Allah ya fi kowa sanin wanda ya ɓata hanyar Allah.
وهو أعلم
Muhtadin. Da Allah ku ƙara min kabbara, ni ma na gaji yanzu. Ai kabbara ɗaya ladan san kun ji da yawa ne.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
Gashi saura minti 2, mai kyamara sun ce saura minti 2 ba gama tarihin ba ku ji ba. A ci gaba ko a bari?
لتفسدن في الأرض مرتين.
Ai ina minti 2 ya tafi.
ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya sa mu sojojin Najeriya albarka.
Allah ya sa ma 'yan sandan Najeriya albarka. Allah ya sa ma DSS ɗin Najeriya albarka. Civil defense ɗinmu na Najeriya albarka. Lauyoyinmu na Najeriya albarka. SAN SAN ɗinmu na Najeriya albarka. Alƙalanmu na Najeriya albarka. Labour ɗinmu na Najeriya albarka. 'Yan banganmu na Najeriya albarka. Masu taimakon addini don a zauna lafiya, masu taimakon al'umma don a zauna lafiya, Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Immigration, Allah ya musu albarka. Custom Service, Allah ya musu albarka. NDLEA, Allah ya musu albarka. Zaurawa, Allah ya musu albarka. 'Yan mata, Allah ya musu albarka. Matan aure, Allah ya musu albarka. Matasan mu guys na Najeriya, Allah ya musu albarka. Bachelor ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Tsoffinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Wanda suka samu aure, Allah ya musu albarka. Wanda ba su samu aure ba, Allah ya ba su mata na gari masu albarka. Allah ya sa masarakunanmu na Najeriya albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah ya kai musu albarka. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah ya kai musu albarka.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب